Ba mu waje.
Ta yaya aka yi kai sakaci har abin ya kai haka, Alhaji Bushasha?
Ba sakaci ne ba. Commissioner of Police ne ya kau da kai ya bar wani ƙaramin ɗan sanda ya ci mana mutunci ya tozarta mu.
Ba komai. Za mu ɗau ƙwaƙƙwaran mataki akan haka.
Shugaba, a fitar da ni daga nan tukun. In ya so koma me a yi daga baya. Dan ni na san irin halin da nake ciki, ni na san abin da nake gani a cikin wajen nan.
Ba za mu barka a cikin irin wannan hali ba. Daga kai har wanda ya taimake mu, idan yana cikin wannan halin za mu fidda ku gaba ɗaya. Consider yourself out of this place. Kaji?
Na gode.
Wannan shine Roki, shahararren mai laifi ne, kuma ya shahara ne wajen mu'amala da mugayen ƙwayoyi, musamman hodar Iblis. Hukumar 'yan sanda ba ta taɓa sa'ar kama shi ba. Next. Wannan kuma shine Jan Wuya. Ya shahara ne wajen satar ƙananan yara, kuma shahararren ɗan ta'adda ne. Kuma rahotanni sun zo mana cewa yana mu'amala ne da manya-manyan masu arziki na ƙasar nan. Next. Wannan kuma shine Kaska. Shi ya shahara ne wajen zamba cikin aminci, wato 419. Waɗannan criminals guda uku da muka nuna, hukumar 'yan sanda ba taɓa sa'ar kama su ba. Kuma muna da cikakken report daga sahihiyar majiya cewa wannan karan akwai operation da za su yi na deal na wani hodar Iblis. Shirin da 'yan sanda suka yi wannan karan, ba na fatan za a failing, saboda kama su ba ƙaramin nasara ba ce wa hukumar 'yan sanda. Ina fata kowa yana saurara ta. Corporal Jamil.
Yes, sir.
Kana da ƙwazo wajen aiki, kuma kana da lambar yabo na ayyukanka na baya. Sakamakon ƙwazonka, ina so kai za ka jagoranci wannan operation.
Okay, sir.
Sunan operation ɗin Operation Muzuru. Da fata wannan karan ba Za a samu failing ba.
Insha Allah, ranka.
Mun ce sunan wannan operation ɗin Operation Muzuru saboda ba ma tunanin akwai failure a wannan operation. Me sunan operation ɗin?
Operation Muzuru.
Kai, ku zo nan.
Ba kiran ku ake yi ba.
Ko ba ka ji ne?
Kai ne ba za ka zo ba ko?
Ba zan zauna ba.
Zo nan! Ba za ka zo ga mu sai na buga ma wani abu. A fuskanci ba gobiri ba ka horu ba. Amma bari a umarta mun in hukunta ka.
Bagobiri, duniya juyi juyi. Da ina ƙasan mulkinka, kai dalilin kawo ni nan. Yau kuma ni gatari ta juya, ni ne shugaba a wannan guri. Mulkina ya tabbata a kanka. Kana yanka wa mutane ƙasar wahala su fige, yau jimina zan yanka ma sai ka fige ta a halin kana raye ko ba ka raye.
Yau rana ce wacce yake za muku wankan tsarki, ma'ana wankan shigowa gidan yari. Don haka a ci gaba da aiki.
A oga bai ga tuntuɓa a kai na balantana kai.
Ku riƙe mishi.
Ya kuri, ku dake shi, ku karya shi, ku karya shi. Ku yi haƙuri, ya haƙuri, ku dake shi, ku dake shi, ku dake haƙuri, ga dai da Allah, ya haƙuri.
Ni?
Saboda kaza. Wannan irin abu ne kuma.
Wallahi rauni na samu a kafa, bindigar ta tashi ban sani ba yallaɓai.
Kana ganin mun riga mun tarke su, saura kuma mu kama. Yanzu gashi ka harba bindiga. Let's go.
Wayan gaba ta. Allah. Oh, gaba ta.
Abin da nake so da kai, ka bi su ka bar mun wannan. Oga ne ce riƙe shin jira shi fa. Baka ga na samu rauni a kafa ba ne, ka bi ka bar mun shi.
Oga, kai haƙuri Allah. Zan gaya ma gaskiya wallahi.
Ibrahim.
Yes sir.
Me yasa ka tafi ka bashi?
Saboda kaza ne ya ce in bar mai shi zai jira shi, kafan shi yana ciwo. In bi ku shine na bi ku.
Corporal Jamil.
Sir.
Ta ya aka yi muka samu kuskure a Operation Muzu?
Yallaɓai, Constables Sabo da Kaza shi ya ja mana matsala a Operation Muzuru.
Yallaɓai, wani dutse na taka na gurɗe a kafa, shine na harba bindiga ban sani ba.
Shine criminal ɗin da aka kama ya mutu a hannu?
Sakamakon gurɗewar da na yi a kafa, na ga ba zan iya gudu ba, shine na cewa Ibrahim ya bi shi. Ni muna nan tare da shi. Ban yi aune ba, kawai na ga ya zaro wuka yana so ya halaka ni. Ni kuma don in kare kaina ya mutu. Ga raunin da ya mun, yallaɓai.
Sabo da Kaza, ka san irin babban asarar da muka yi sakamakon failure a wannan operation ɗin kuwa?
Ina neman hukumar 'yan sanda da jama'ar ƙasa su mun afuwa. Ba da son raina hakan ya faru ba. Kuma na ɗau alkawari zan kare dukiyoyin jama'a da rayukansu ko da zan rasa nawa. Wannan shine alkawarin da na ɗauka wa ƙasata, kuma ba zan karya ba.
Ina yaron nan yake ne?
Yaron ya shiga bacci. Don da ya dawo daga makaranta ya ɗan maimaita karatun shi, na ce to ya kwanta, gobe da safe zai fito su.
Wato ya kamata mu lura da yaron nan. Kin san ni matafiyi ne. Yau shari'a a nan, gobe shari'a a nan, ga ƙananan lauyoyi suna yawan, alƙalai suna yawan kawo min aiki wanda yake baya bari na in zanna. To saboda haka kamata ya yi ki sa ido akan karatun yaron nan. Domin a zamanin yanzu, zamani ne wanda ya zo mana da in baka da ilimi ko kuma ba kai karatu ba, ba inda za ka je. Saboda haka ki lura da yaron nan, mu ƙara sa himma akan lura da karatun yaron nan. Ina fatan kin fahimci me nake nufi.
Da ya zo ma sai da nace ya ɗan biya tukuna, sai da ya ɗan karanta na ji ya yi sai.
Ah, shugaba? Kai. Kai, barkan ku da zuwa, barkan ku da zuwa. Kuna gida na wata sabon gani. To bismillah, bismillah, bismillah. Ah, kuna cikin ruwan nan haka?
Ai wallahi fa.
Kai, sannan ku da zuwa.
Mun zo gaisuwa ne da roƙon iri.
Ina yinin ku?
Da kun
Na gaji.
Da kun Turo in je ai. Kwa zo da kanku haka?
Ai mu ne masu buƙata abu a wurinka. Mu ne ya kamata mu zo kanka, ko ba ka ba?
Wace irin buƙata ce ko haka?
Wato alƙali, ba wani abu ne. Alhaji Bushasha wanda yake tsare a hannunku yaronmu ne, kuma mun sha aikawa domin a sake shi, abin ya ci tura. Shi mun sa muka ga ya kamata mu zo da kanmu domin mu faɗa maka ka sake shi, sa'an nan ka kori wannan kara daga kotunka.
Saki ko ɗauri hukunci ne ke yinsa, ba ni ba.
Alkali, ba za ka yi mana haka ba. Za mu baka kuɗi naira miliyan 20, ka yi mana abun da muke so.
A ku riƙe kuɗinku, amma ina so ku sani, doka ba a mata hawan ƙawara. Aikinmu mu tabbatar da ita ne kawai.
Muna sane da wannan. Ko kana tsammanin da matsayinmu a wannan kasan ba mu san da wannan ba? Ka saurare mu, doka muka zo mu baka. In ka bi ta, ka tsira da mutuncinka. Ka sani ba, mu ɗin nan mu ne muke riƙe da wannan ƙasan. Mu masu iyawa ne mu ɗaga ka tsakanin alƙalai sama da kowa a cikinsu. Kuma in muka ga dama, mu masu danne ka ne ƙasa, mu ƙasƙantar da kai cikin alƙalan gaba ɗaya, ka zama a kasa ma saninka.
Amma kun bani kunya, kuna manya-manyan mutane a wannan ƙasa tamu, a ce ku kuke aikata irin wannan al'amari. Kun ce a kan layin waɗannan mutanen kuke, su kuma ba haka suka biyar da rayuwarsu ba. Inda haka suka biyar da rayuwarsu, da ƙasar nan bata kawo ga haka ba.
Ba wa'azi muka zo ka ba mu ba. Kana ji ko?
Dole in faɗa muku, dan adalci da kishin ƙasa shi yake sa ƙasa ta ci gaba.
To ba za mu yi ba. Za ka yi abun da muke so koko?
Ba abun da kuke so zan muku ba. A'a, ina bin abin da tsarin kundin mulkin ƙasa ya tanada shi nake aikata.
Shugaba.
Ɗan banzan yashi, ko ka dunkule shi watsewa yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka bisa kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kawo gidana? Me kuke buƙata? Kuɗi zan ba.
He, dakata! Ba ma buƙatar kuɗinka. Rayuwarka muke so.
Kowa ya ƙi ji, ba zai ƙi gani ba.
A taimaka jama'a, gidan jama'a gobara, a taimaka jama'a, jama'a gobara, wayo Allah, jama'a gobara, a taimaka jama'a, gobara, gobara, a taimaka jama'a, jama'a gobara, wayo Allah, jama'a gobara, a taimaka da Allah, jama'a gobara, gobara.
Yau ne unguwar Zinariya suka tashi cikin zulumi da rudani kasantuwar gobarar da ta tashi a gidan Chief Justice Attahir. Tun misalin ƙarfe 3 na dare, gobarar dai ba iya shawo kanta ba sai da ta ƙona komai na gidan ƙurmus.
Masu kallon mu, muna anguwar Zinariya kamar yadda kuke gani a ƙofar gidan Chief George Tahir, wanda gobara ta faru a gidan shi sakamakon abin da wayansu suka kira wayansu mutane ne aka ji hayane su, wanda daga bisani aka ji wannan gobara ta tashi kuma ta cinye gidan kurmus. A halin yanzu ba mu san cewa ko jama'a ne suka sanya wannan abun ba ko kuma a'a Allah ne kaddara hakan ya faru. Abin da muke fata, gwamnati ta yi bincike don ta gano musabbabin wannan gobara da kuma abin da ya jawo ta. Daga gidan talabijin na 3SC, ni ne Muhammadu Musa Isa.
Kamar yadda kuke gani, abu ne da ya saba faruwa. Addu'a muke Allah sa gwamnati ya nuna ba kan wannan abu.
A iya bincike da kotu ta yi, ba ta samu Alhaji Bushasha da laifin komai ba, saboda mai gabatar da ƙara ya kasa gamsar da kotu da tabbatattun hujjoji da suka tabbatar da zargin da ake wa Alhaji Bushasha. Don haka kotu ta yi watsi da wannan ƙara kuma ta sallami Alhaji Bushasha.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kina bacci? Sannu mu dai.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Lafiya ko na ganka haka?
Aiki bari kawai. Ya. Kin je asibitin kuwa?
Aje ya gwada ni, ya ce jinin ya sauka. Sai kuma maganan yawaita fita don wasu ayyuka dai mai da ya fi ƙarfi na. Don wata mai kamawa ne watan aihuwa.
To, Allah ya raba lafiya.
Amin.
Gaskiya sweetheart, ina ganin zan bar aikin ɗan sandan nan.
Me yasa?
To, ke kuwa sai mun yi sha wahala, mun yi ɗauki ba daɗi, mun sai da ranmu mun kawo masu laifi. Bayan an kama su da hujjoji ƙwarara akan cewa lallai su masu laifi ne. Amma sai a zaga ta sama, a je a juya a warware hujjoji, a sake su, a wanke su, sannan kuma a ƙara musu ƙarfi. Daga baya kuma a zo a kore mu a aiki, ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. Shi nake ganin kawai abu mafi a'ala a gare ni shine rabu da wannan aikin ɗan sanda tun da sauran ƙarfina, don kar daga baya in zo in yi ɓatan ɓakatanta.
To sweetheart, in irin ku suka bar aikin, ai aikin ya lalace. Abin da ya kamata yanzu dai mu dinga yi, mu dinga roƙon Allah, Allah ya mana gyara.
Eh to, da wannan dan wannan. Amma gaskiya abin ya ishe ni fa.
Na san mai gidana da haƙuri, sai ya ƙara akan nada.
Allah? A to, gashi yanzu gashi ba ciki ne da ke. Duk tunani na yanzu yaro ne, wataƙila ma 'yan biyu ne.
Ina jin ka.
A bincike da muka yi da kuma bincike na likitoci ya nuna mana cewa rasuwan marigayi alkali ba wai gobara ba ce, ya rasu ne sakamakon duka da aka yi mishi aka.
Duka?
Ƙwarai da gaske. Sai kuma hasashe da ni na yi sai nuna mun cewa waɗanda suka yi wannan ta'addanci ba mutum ɗaya ba ne, sun kai mutum biyu ko ma fiye. Sannan kuma akwai harbi da na gani a bango, amma kuma mun duba ba mu ga harsashi ba. Wannan sai nuna mun cewa waɗanda suka aikata wannan abun, they are professionals. Yallaɓai, hire killers ne.
To amma in ka faɗi haka, yaya iyalansa ba?
Eto, ba mamaki iyalinsa ma ta himmatu ta kare shi daga wannan ta'addanci da aka niyyar mishi. Ita ma suka buge ta. Amma dai ba gobara ce ta kashe su ba.
Akwai wanda kake zargi?
Well, kawo yanzu ba wanda nake zargi tukuna. Amma dai ga dukkan alamu, yallaɓai, akwai hannun manya a ciki.
Jamil, kana daga cikin 'yan sanda waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da gaskiya. Ina so ka ci gaba da wannan ƙoƙari naka. Kuma ina so ka yi ƙoƙarin bincika ka gano waye yake da hannu a cikin wannan ta'addancin. Kuma ina so ka yi wannan abun ba tare da bambance waye matsayin mutum ba ko kuma meye muƙamin shi ba a ƙasar nan. Don yana da matuƙar muhimmanci mu ga an gano su waye suke wannan ta'addanci. Ina so in gaya maka cewa hukumar 'yan sanda tana tare da kai, saboda idan har za a gano waye ya yi wannan ta'addancin, to ba ƙaramin ci gaba ba ne wa hukumar 'yan sanda da kai kanka.
Yallaɓai, na gode da wannan ƙarfin gwiwa da kuka bani. Kuma na muku alƙawari ba zan ba ma hukumar 'yan sanda kunya ba.
I have all confidence in you, Jamilu.
Thank you, sir.
Je ka yi aikinka yadda ya kamata.
Assalamu alaikum.
Abinci kika yi ne?
Ban taɓa zaton zan zo in samu abinci a gidan nan ba, don ban bar komai ba.
Ai lokacin da kuke tsare ɗin nan, akwai kayana da na siyar, to dama akwai sauran kuɗi na da dillaliya bata kama. Shine je Allah ya taimake ni ta kama, shine ce bari na haɗa ma wannan dina.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Da wasu matan ne, da wasu matan ne da tuni sun gudu sun bar mazajen su a wahala. Amma Allah, Ubangiji Allah, na roƙe ka, ka bani abin da zan saka wa matata da shi.
Amin. Kar ka damu Auwal. Ai wannan duk yi wa kai ne.
Na gode.
Amma kuma ka san me nake so na gaya ma, sweetheart? Ni shawarar da zan baka, dan Allah. Ko ɗan sana'an goyin ɗin nan ne, ka dinga yi, ya fi zaman banzan nan, za mu samu rufin asiri wallahi. A'a. Dariya na baka?
A taɓa. A taɓa. Ina matsayin DPO. DPO guda mai riƙe da hukumar 'yan sanda, DPO koma a caɓa.
A da ne kake matsayin DPO, amma ai yanzu ka zama na korarren DPO. Kakka manta ba salary, ba pension, ba gratuity.
Haka ne. Kar ki damu. Akwai aikin da nake nema. In Allah da na samu wannan aikin, duk matsalar mu za ta ƙare.
To, Ubangiji Allah, Allah ka bashi wannan aikin. Amma kuma shawara da zan sake baka, in ka samu, dan Allah, dan Annabi sweetheart, ka riƙe amana. Kaga rashin riƙe amanan nan ne ya janyo mana wannan matsalar da muke ciki yanzu.
Na gode da wannan wa'azi, ustaziya. Ruwan abinci. Na gode, na gode.
Yau kuma ni ce ustaziya, gaskiya ni ba ustaziya bace domin ni ko ba malama bace. Wai na ga shawara ne kuma ya zama na dole na gaya maka.
Na naki cokalin.
A'a, ni na riga na ci nawa. Yayi ko sai ta? Na baka a baki.
Zauna, Awal. To yanzu Awal, yanzu me kake so maka?
Alhaji, dubawa za a yi. Kaga irin wahalhalun da muka sha a baya. Taimaka min a jani a jiki, a maida ni wani abu a ƙasar nan, Alhaji.
Kana so ka koma aikin ne?
Kai. Alhaji, aikin ɗan sanda ya ishe ni. So nake in zama hamshakin mai kuɗi. Na gani na faɗa, Alhaji, a ƙasar nan.
Haka ne, amma Awal, aikin ɗan sanda muna son irin ku a ciki. Ba damuwa Awal, zan taimaka maka tun da na fuskanci kana da ladabi da biyayya. Amma Awal, arziki irin namu sai ka bar duniya ta zahiri ka koma ta baɗini.
Duniya ta baɗini kuma? Ban fahimta ba.
Ba irin kasuwancin da ake samun taro sisi shine za ka yi arziki ba, sai dai ka samu rufin asiri. Amma arzikin da za a kira ka ka amsa.
Alhaji, ina so in yi arzikin da za a kira ni in amsa a ƙasar nan, Alhaji.
Ba za ka iya ba, Awal, don ba a samun irin harkar mu da sauƙi.
Alhaji, zan iya. Ko menene a rayuwa zan yi don in samu kuɗi, Alhaji.
Awal, za ka iya kashe mutum?
Alhaji, kashe mutum kuma?
Zundum! Zundum ba zundum. Zundum! Zundum ba zundum. Zundum! Zundum ba zundum.
Zundum! Zundum ba zundum. Zundum! Zundum ba zundum.
A duniyar nan wa ka fi so?
Matata na fi so.
To za ka kawo mana jininta da idanunta da zuciyanta. Za mu yi buƙata da su ka samu abin da kake so a duniyan nan. Zundum!
Zundum ba zundum. Kai duba, ya zama maka dole ka samu mana waɗannan abubuwa da aka ce ka samu, ko kuma ka ba da kanka. Kana tsammanin za ka shigo nan ne ka san sirrinmu, sa'an nan ka fice haka kawai? Dube su, duk waɗannan da kake ganin su a nan manyan mutane ne wanda suke riƙe da manyan mukami a wannan ƙasa. Samo mana jini domin ka samu farin jinin al'umma. Ka kawo mana zuciya domin ka samu ƙarfin zuciya na yin ayyuka domin kanka. Samo mana idanuwanta don ko da idanu ake hangen nesa. Ka hangi nesa.
Zundum! Zundum ba zundum.
Sannu da dawowa. Lafiya baka dawo ba? Wallahi jiya da na ga dare haka na ga rana. Allah ya sa dai an yi nasara. Ya, an yi nasara kuwa?
An yi nasara.
Kai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode ma. Jiya kwana nan ina ta mana fulfuli akan Allah ya sa ka yi nasara akan wannan interview. Kai, Allah na gode ma. Yanzu bari na shiga na kama abinci ka ci, sannan na kai maka ruwa kai wanka. Yau babu inda zaka fita, za mu zauna da kai mu ci farin cikin mu tare. Yau ina makiya, ku zo ku ga Allah ya sake ba mijina aiki. Zai riƙe gaskiya da riƙon amana insha Allah. Kai, alhamdulillah, Allah mun gode ma. Allah ka sake rufa mana asiri.
Hafsa. Hafsa, tashi, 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 tashi da Allah mu tafi, tashi, tashi. Kai kin fiye nauyin bacci da Allah. Tashi, tashi, tashi mu tafi da Allah. Tashi, tashi, tashi. Kin manta ne? Bayan na gaya miki za mu je reception ɗin abokina da ya aure? Till down kuma?
Kai, duba ka ga agogo, wajen ƙarfe 1:30, kuma gashi ana ruwa a gari. Bari in Allah ya kai mu gobe mana ma je mu taya su.
Za ki tashi ko ba za ki tashi ba? Ki tashi mu tafi mana. Ya ke nema ki min taurin kai ne? Hafsa, ki yi haƙuri ki zo mu tafi wannan reception ɗin. Ba na zaton za ki min taurin kai a kan wani shekarar mu ɗaɗɗai 10 da ke muna tare da ki taɓa jayayya da ni ba sai yau. Kuma kar ki manta, Ke fa kike ta roƙon Allah, kike ta neman Allah ya taimake ni ya buɗa min hanyar arziki. Yau Allah ya haɗa ni da abokin samun arziki na, shi ne yake wannan bikin. Za mu je mu taya shi murna, shi ma zai ji daɗi a ransa ai.
Kai haƙuri, dole shi na shirya.
To Allah, je ki shirya, je ki shirya.
Sweetheart, ka karɓo motan abokinka. Gashi dare ya yi sosai. Ni wajen bikin nan yana da nisa ne? Ni na kamar makabarta muke dosa. Mai gida, ko na maka wani laifin ne? Ko kwalliyan da na yi ne bai ma kyau ba? Haba mai gida, daji ne fa nan wajen muke ta dosa.
Fito.
Sweetheart, a dajin nan zan fito?
Fito mana! Taurin kai zaki mun?
Zundum.
Awwalu, ka samu duniya. Awwalu, ka samu duniya. Awwalu, ka samu duniya.
Zundum.
Awwalu, ka samu duniya.
Zundum.
Awwalu, ka samu duniya. Awwalu, ka samu duniya.
Zundum.
Awwalu, ka samu duniya. Awwalu, ka samu duniya.
Zundum.
Awwalu, ka samu duniya. Awwalu, ka samu duniya.
Zundum.
Awwalu, ka samu duniya. Awwalu, ka Awwalu, ka samu duniya.
Zundum.
Awwalu, ka samu duniya. Awwalu, ka samu Awwalu, ka samu duniya.
Zundum.
Awwalu, ka
Zundum.
Aisha.
Na?
Yaushe ne zuwa awo asibitin naki?
Ai ni har tsoron zuwa nake ma saboda kar su riƙe ni.
Ai ba za su riƙe ki ba. Dan lokacin haihuwar naki ai bai ba ko?
Haka ne.
Dan ni kinga ko shiri ma ban yi ba.
Haba sweetheart. Ai na rage maka hanya. Na saka hula da safa guda uku kuma za a kawo min wayansu.
Allah. A lalle kin burge na, lalle kin fi ni shiri. Ni ma ƙoƙarin da nake yi wannan watan, ina karɓan salary. Duk abin da ba a siya ba zan ƙoƙari in siya. Kin san an ce shirin zaune ya fi na tsaye.
Amma wasu mazan a gida sun fi son ɗa namiji, kai ko ne kake so?
Ani ban da zaɓi. Ni na bar wa Allah zaɓi. Ko namiji ko mace ko 'yan biyu ko 'yan uku, ni ba ruwana. Ni dai abin da nake roƙo, Allah ya ban mafi albarka. Idan ka samu 'ya'ya masu albarka, ai sun fi ko?
Haka ne.
Hausa suka ce da haihuwar yuyuyu.
Gara ɗaya ƙwaya.
Yes, sir. Okay, sir. Okay, sir. To, ga nan zuwa, ga nan zuwa. Aisha, don Allah ki mun haƙuri. Yanzu an kira ni a office cewa akwai emergency.
Yanzu dai shikenan ba dama mun zauna da mai gidana, minti minti ya tashi office, emergency office.
Da Allah miƙo min wancan code ɗin, miƙo min. Yi haƙuri da Allah. In na je na dawo za mu ƙarasa magana, kin ji ko? Haƙuri zaki, kin san yanayin aikinmu. Eh, da Allah rufe min kwamfutan. Sai na zo, yawwa. Thank you.
Awal, kwana biyu. Ya Alhajin Allah. Alhaji Bishasha, ai muna nan dai kamar ba ma nan. Dan shekaran jiya ma muka dawo daga South Africa da ni da fiancée ɗina. Ita zan aura insha Allah.
Ikon Allah. Amma dai ba ita talakawa ba ne ko?
A'a Alhaji, me haɗa da talaka kuma?
To alhamdulillah. Don ka san talaka ai zuma ne sai da wuta.
Gaskiya ne.
Talaka ai zuma ne sai da wuta, Awal.
Gaskiya ne.
Tsakaninka da talaka ka sa shi cikin kunci. Kullum tunaninsa kawai me zai ci yau, me zai ci gobe. Samun lafiyar ka kenan.
Wannan gaskiya ne, Alhaji.
Ko kuma gadi a gate.
Shikenan.
Amma idan ka yadda ka jawo talaka kusa da kai ka buɗa mar, to wataran kai zai gani a rana.
Wannan gaskiya ne, Alhaji.
Yawwa, saboda haka mu yadda Allah ya yi su daban, yadda Allah ya yi mu mu ji daɗi daban harkar mu na siyasa.
Haka ne, Alhaji.
Su ma su je su yi harkar su kullum na tunanin abin da za su ci.
Gaskiya na fahimta, Alhaji, na gode sosai, na gode.
Yanzu a tsakanin da da yanzu ya kake ji?
A Alhaji, da Alhaji, ai kuma na cikin wahala ai. Ka bar ni ina yawo da kakin ɗan sanda da yawo da karnuka ina neman mai laifi. To karewa dai yanzu dai karnuka ma ni suke gadi.
Wanda da kai kake kama su ga abin nan.
Alhaji Allah. Allah ya taimake mu, na gode.
To shi kenan, ka ji dai abin da na gaya maka kenan.
To na gode, Alhaji.
Yawwa, a kiyaye.
In Allah ya yarda. Yawwa. Kuma nan ba da daɗewa ba dai auren da Firdausi.
Ba damuwa. Sannu Firdausi. To shi kenan.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin summa.
Ka faɗa min gaskiya. Ka gaya min gaskiya. Hello? Sweetheart. Kin dawo?
Ba ita ba ce.
To da wa nake magana?
Kada ka damu da ka san ko waye ni. Amma ina so ka damu da abin da zan faɗa ma. A yanzu haka matarka ta dawo daga asibiti. Ta kawo abinci kan tebur za ta ci. Ta je ta ɗauko plate. Mun zuba guba a ciki. Za ka iya ceto ranta, amma sharaɗin shi ne za ka iya zuwa cikin minti 5.
Jamil. Jamil. Yaya?
Ba ki mutu ba?
Wa ce maka na mutu?
Hello?
Ka kwantar da hankalinka, ba guba ba ne, gishiri muka ƙara mata a cikin abincin. Wannan gargaɗi ne da jan kunne a kan binciken da kake, muna so ka dakata don kar zakara ya tono wukan da zai halaka shi.
Don Allah, don Annabi, da wa nake magana? Da wa nake magana? Don Allah ka gaya min.
Ba lalle ba ne ka san da wa kake magana, amma ina tabbatar maka da cewa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Don haka ka yi hankali.
NP!
Mulki!
NP! NP!
Mulki!
Jama'a, barkanku da zuwa.
Yauwa.
Bayan duk nazari da muka yi, mun tsaye da shawara guda akan cewan Alhaji Bushasha shi ya fi cancanta ya zama ɗan takarar gwamnanmu a jam'iyyarmu ta NP. Ɗan takarar gwamna. Ko akwai wanda yake da wani abu da zai ce? To.
A gaskiya shugaba, ya kamata da a ce an yi primary election kamar yadda constitution ya tanada.
Yawwa.
In ya so, duk wanda mutane suka zaɓa, talakawa suka zaɓa da kansu, sai a bashi.
To.
Ga Allah, ke mace ce, ki yi mana su. Baki san komai ba cikin wannan jam'iyyar. Da kuɗinmu ne muke tafiyar wannan jam'iyyar. Mu ne masu iko, komin da muka faɗa shine za a yi, kuma a lokacin da muke so a yi shine za a yi. Mun zaɓi Alhaji Bushasha, kalas.
Wato na lura cewan akwai 'yan zagon ƙasa marasa biyayya ga wannan tafiya da muke ciki. Akwai 'yan antifati wanda yake suke ganin, muke ganin cewa idan muka ci gaba da haka da su, to fa za su zama mana ainihin cikas. Idan wannan abin da muka yi ya zamanto ba su yadda da shi ba, to kaga kuwa daga nan ma an fara nuna mana cewa tafiyan ba tafiya ce ta ainihin discipline ba, ko ba haka ba? Saboda haka duk wani fa wanda ya ga cewa shi ɗin nan abin da muka tsayar, kamar yadda muka saka Alhaji Bushasha ya zama mana ɗan takara, shi bai yadda da shi ba, to fa mun kore shi, kora muka mai, ya tafi ya bar mana fati.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ba mu kuma yadda da wannan yanke hukunci da kuka yi ba. Babu inda aka taɓa yin zaɓe ba a yi primary election ba. Saboda haka mu ba mu yadda ba. Idan za a yi primary election, a yi primary election. Idan ba za a yi ba, mu ne da jam'iyyar nan, mu ne muka kafa ta.
Ƙarya kake, Alhaji Sallau. Abin da shugaba ya zartar ya zartu. Ba wani wanda ya sa ya zartar shugaba. Shugaba ya tsayar mana da Alhaji Bushasha, shine ɗan takarar wannan fati namu NP. Ba wanda ya sa ya zartar shugaban. Baran ga ma gaskiya kenan. Ƙarya kake yi. Shikenan, ya zartar, ya zartu.
Wannan wata irin fati ne da za a ce ba za a
Wannan magana da shugabanni
Ka taɓa ganin Primary election ba, a cire ɗan takara. Mu ba mu yadda ba, ba ma so.
Ku tashi, ku tashi, ba kai ba ma so. Ku saka ba mu waje. Alhaji Bushasha.
Jama'a, abin da dimokuraɗiyya ta gada kenan, a yi jayayya, amma mu na cikin fati mun san abin da ko ba ka ba, kun san abin da ke ku ta.
MP!
MP! MP! Wanda ba za su je da mu ba su fita. Shi ne kenan.
Bai gamata fati ta yi tafiya da marasa biyayya ba. Na yi karya, woman leader?
Haka ne, saboda haka mu ma muka zago ta bayan gida muka zo muka haɗe tare da ku a wannan jam'iyyar. Saboda mu ba ruwanmu da wasu 'yan ra'ayin riƙau na siyasa. Mu kawai siyasar mu ita ce kuɗi. In muka ga kuɗi shi kenan. Mun riga mun gama zaɓenmu.
Gaskiya. To. Kai Waragis, mun sani, mun tabbata kai kana da mutunci a idanun mutane. Shi yasa za mu baka kuɗi ka shiga opposition, ka je ka lalace su. A cikin zahiri kana tare da su, amma a ɓoye kana tare da mu, domin kai mutumin mu ne. Na yi ƙarya?
Ba kai ƙarya ba. Kaga wannan taku ne ta 'yan sari ka noƙe.
Gaskiya.
Manufa, mu muna sane cewan jam'iyyar 'yan adawa za su iya mana barazana. Saboda haka muke buƙatan kai ɗin nan ka shiga cikinsu, ka gwara kansu, ka raba su kafin zaɓe.
Eh to, na ji duk abin da kuka faɗa. Kuma kun san cewa zan iya wannan aikin ne yasa kuka neme ni. To zan aikata, amma menene sakamako na?
Faɗi duk abin da kake buƙata, mu masu iya mani.
Za ku bani kwamishinan kuɗi.
Waragis, aikin kura ne. Naka ne, karɓar naka ne.
To ai kai in damuwanka kenan. Ka fi kowa sanin biyan buƙata na wannan ƙungiya. Mu dai kawai abin da muke so, a kawo mana sakamako mai kyau.
Shikenan. In Allah ya yarda ko zan ba ku mamaki in aka bani kwamishinan kuɗi, domin talaka zuma ne sai da wuta.
Muna nan muna jiran amsa.
MP! MP!
Yawwa.
Barka, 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 barka.
To shikenan.
Kwamishinan kuɗi. Yawa.
Yaya? An kawo su.
A kowanne jakan da yake gabanku, naira miliyan 2 ne.
A ciki kawai. Bukatanmu shine ku goya mana baya a wannan zaɓe da ke zuwa. Chief Victor, ko ba ka ba?
Dakata Alhaji, mu ba 'yan siyasa ba ne. Sannan wannan abin da kuke mana tamkar cin mutunci a matsayinmu na malaman addini.
Ku yi dai mana haƙuri. In mun ci wannan siyasan, za mu ƙara muku wannan kuɗi. Kai pastor, za mu aika ka zuwa Israel. Kai malam, za mu kai ka Saudi. Kowane shekaru kuka so ku zamna a can, za mu biya. Ku dai ku goyi bayan mu, shi kenan muke so. Ko ba ka ba ne?
Haka ne ba?
Amma na fahimci cewar idan aka yi zaɓe na gaskiya ba za ku ci ba, shi yasa kuka neme mu da muku wannan aiki.
Kai, rufe mana baki. Wace batun cin zaɓe a nan? Mu muradinmu shine kurun ku gwara kan mabiyanku. Addinan nan guda biyu, ku haifar da ainihin tashin hankali wanda ma ba za a san inda ta fito ba. Abin da muke buƙata kenan. Mu fa za mu iya koma menene mulki a ƙasar nan shine kurin muradinmu. Za mu mallaki jama'an ƙasar nan ko ana ha maza ha mata. Saboda haka ku je ku yi aikinku.
Amma Allah wadaran siyasa irin taku. Wallahi ba za mu yarda a yi amfani da mu a rikita ƙasar nan ba, ƙarya kuke yi.
Kai malam, ba fa wa'azi muka ce ka zo ka mana a nan ba. In wa'azi muke buƙata, mun san inda za mu, ko ba ka ba ne? Ga coci, ga masallatai.
To kan angulu ya waye. Mu a matsayinmu na malaman addini ba za mu sake yarda mu tashi hankali a ƙasar nan. Kuma ku ne ya kamata muku wa'azi saboda ku ba mutanen Allah ba ne. Tashi mu tafi, malam.
Fasto dakata. Wallahi ina muku gargaɗi da nasiha na ƙarshe. Ku tuba, ku ji tsoron Allah tun kafin lokaci ya ƙure muku.
Chief Victor, wannan ba halin Kirista ba ne a matsayinka na mai bi. Mu Kiristan ɗin ƙasar nan da musulman ƙasar nan mun zaɓi zaman lafiya. Dan haka malam, tashi mu tafi.
Ina za ku? Jawiya?
Chief Victor, ba wani abu ne, ni ina jin wayannan mutane ba su gaji arziki ba. Ka san shi talaka. Wani lokaci ko ka saka shi a teku,
Tekun kuɗi ma ba zai gani ba.
Haka zai fito.
Ba zai gani ba.
Baba soja.
Haka.
Ka san dai irin halin da siyasar garin nan take.
Kwarai kuwa.
A yanzu muna neman mutane masu ilimi, masu ƙwazo, masu gaskiya da riƙon amana, waɗanda za su taimaka mana don mu kafa gwamnati mai adalci. Saboda haka ɗaukacin al'umma suka ce mu wakilce su, mu kawo maka sunan ɗan takararmu don ka mara mana baya. Kasancewarku masu ƙima da mutunci a garin nan, in kuka goya mana baya sai mu fara fita da shi kamfen.
To alhamdulillah, na ji daɗin zuwa gona da kuka yi kuma na yi matuƙar farin ciki. To amma in baka manta ba, ka san ni tsohon soja ne. Kuma kacaniyar da take cikin siyasa kamar yadda ake faɗa, ni ban saba da ita ba. Mu a harkar soja abin da muka sani doka da oda. Yanzu lokaci ya yi da ya kamata kar na shiga cikin wannan harkoki don tsira da mutunci na da ni da iyalina.
Hakika wannan gaskiya ne. Amma ai ita siyasa tsaftatacciyar ruwa ce ta jama'a, ko kuma in ce ta talakawa. Idan sun ga dama su sha shi da zafi ko da sanyi. Sannan ai siyasa takan zo ma mutum ne kamar yadda ya ɗauke ta. Idan ka ɗauke ta da adalci, takan zo ma a haka.
A dalili da haka ina tabbatar ma da cewa ɗan takararmu mutum ne kamili wanda ya san darajar talakawa kuma ya san abin da yake yi. Mu abin da muke nema kawai a gare ka shine goyon bayanka.
Hakika haka ne kamar yadda kika faɗa, amma kamar yadda Hausawa suke magana cewa ba a ƙinta mutane, wai an ce ɓarawo gudu. Kun sani na yi shekara 30 ina bautawa ƙasar nan. Lokaci ya yi da ya kamata in huta da ni da iyalina.
Haka ne, amma yana da kyau mutane masu gaskiya da amana su shiga siyasa. Yanzu dai goyon bayan ka muke nema, kuma ba kai kaɗai ba, duk mutane masu kima irinka muna neman haɗin kansu da goyon bayansu. Don in suka ba mu goyon baya, mun tabbata in Allah ya so ya yarda haƙanmu zai cimma ruwa, za mu kafa gwamnati mai adalci wacce za ta kula da haƙƙin talakawa.
Ku je duk lokacin da kuke buƙatar wata shawara wanda muka tabbatar cewa za ta taimaki al'ummarmu cikin ƙasar nan da jihar nan, za mu taimaka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ai abin da muke nema kenan. Mun gode ƙwarai, Baba Soja.
Haka ne. To gaida gida.
Yawa, sai ka gan mu kenan.
Yawa.
Ranka daɗe. Ranka daɗe.
Bagobiri, kai ne?
Ranka ya daɗe, ni ne.
Ya aka yi?
Lafiya ƙalau, ranka ya daɗe. To tun da na ga harka ta buɗe sai na ce to bari na zo domin a sani a cikin harka. Wallahi.
Bagobiri.
Ta.
Ai mu yadda tsarinmu yake, idan muka ci moriyar ganga sai mu yada ƙwauranta. Bagobiri, ai baka da sauran amfani. Kai da ka zama gurgu, wani amfani za ka yi?
Oga, kar ka manta fa, dalilinku ne na zama haka.
Bagobiri kenan. Haka ne. Kar ka damu Bagobiri, za mu taimaka maka.
Na gode.
Mai gidana Alhaji Bushasha zai tsaya ɗan takarar gwamna nan ba da daɗewa ba. Za mu saka daga cikin 'yan daban siyasa. Za ku dinga bi gida-gida kuna fito da mutane kuna dukansu kuma su dangwala mana dandoli. Aikin da za ka yi kenan. Za ka iya tafiya.
Na gode. Oga, ba na wallahi aljuna shiru ne.
Kasimu, zan sa ya haɗa ka da karnuka fa.
Haƙuri. Sa.
Gidana kake nufa.
Oga, fita, ina ce ka ce za ka sani a cikin 'yan daba ne kuma.
Get out.
Yi mamakin
Mr. Timothy, lafiya wallahi.
Are you?
Na'am, sannun ku dai. Yawa, alhamdulillah.
Damun za mu zo gunku ne. An ce pastor da malam sun hita. What could be happening?
Abin da ke faruwa shine duk lokacin da zaɓe ya karatu, akan samu ɓatan malaman addini kamar haka.
Ni ina ganin abin da za mu yi shine za mu tashi mu shiga cikin gari, mu je mu fara kone-kone da fashe-fashe domin mu kwato kanmu 'yanci. That is what we supposed to do.
Dakata, dakata, Abubakar.
Come on. I've always told you. For God so loved the world is the first sentence in John 3:16.
Hear that.
Yes. He loves the world. So killing, stealing, cheating, or doing any other things is the work of the devil. So I think the best thing to do, nike ganin abin da ya kamata mu yi, mu haɗa kanmu, mu je gun hukuma. I believe they have the solution to this problem.
To, na yadda da wannan.
Kenan yanzu malam, abin da za a yi.
Na yadda da
Mu ɗunguma mu tafi police station ɗin, mu je mu report.
To yanzu da dukanmu Krista da Muslim muka haɗu hukuma ɗaya, ya kamata mu yi tafiya tare. Kasa ɗaya.
Al'umma ɗaya.
Corporal, lafiya?
Taimake mu.
Su waye? Ina zuwa, ina zuwa minti ɗaya. Hello. Kazan nan fa tana tukunya, ku zo ku dafa.
Eh, yanzu. Yawa. La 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 la. La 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 la. Corporal, wai me yake faruwa ne?
Zuwa suka yi suka ɗauke matata.
Suwa?
Su suka. Sabo da kaza.
Baya hana a yanka. Sunana ke. Na san za ka yi mamakin haɗa kai da na yi da wayannan mutane. Abin da nake so ka gane, wannan albashin da ake biya na baya isa ta. Baya isa ta in biya wa ƙannena bukatunsu, ballantana iyayena. Kuma ka san ni mutum ne mai so ya zauna a ƙaton gida. Mutum ne mai so ya siya ƙatuwar mota ya dinga shiga. Mutum ne mai so ya dinga sa suturu masu kyau. Kuma in dinga cin abinci mai kyau. Saboda haka ka yi haƙuri.
Amma Sabo da Kaza, ka bani kakin ɗan sanda, kaki ne mai daraja wanda ba duk ɗan adam ne ke samun damar sawa ba. Amma Allah ya fifita ka, ya sa ka samu damar sa wannan kaki. Maimakon ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace, amma sai ka yi akasin haka.
Na ji duk ma abin da za ka faɗa ka faɗa. Ka gani fa ba wa'azi na ce ka mun. Wai me ma kuke jira ni ne? Yauwa, daman shugaba ya ce in kuka zo za ku kawo min kuɗi na, ni na gama aiki na.
Shakka babu, Sabo da Kaza, ka gama aikinka. Amma yadda ka ci amanar ƙasa, na tabbata mu ma za ka iya cin amanar mu. Saboda haka, jan wuya.
Sabo da Kaza, za mu maka hukuncin da ya dace da kai, don haka ka amshi wannan.
Shi wani kaya sai amana. Ina ma sha'awar nuna hada-hadar bikin ɗaurin aure, raɗin
Na gode.
A'a, kar ka da wannan ai ba ayyuka.
suna, yaye ɗalibai daga makarantu, saukar Alƙur'ani mai girma ko bikin buɗe masana'anta. Na marhaban lale da ku a koda yaushe.
Allah.
Shi yasa muka ware lokaci na musamman mai
Ka kai ni police station mana.
A Jamil, bari kai ka asibiti tukunna.
take buɗa.
Ka san cikin ka ba kwari.
Buɗa shiri ne zai mai da hankali kacokan kan bukukuwa da ke
Wannan kai ka asibiti a dan duba ka. Sannan sai mu je police station ko?
Ga wani labari da muka samu da ɗumi-ɗumin shi.
Kana ganin haka yayi?
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa tana neman wani jami'inta mai suna Kofur Jamil Ahmad, wanda ya kashe wani ɗan uwansa ɗan sanda mai suna Constable Sabo da Kaza, ya arce babu labarinsa.
Me nake ji? Ana neman ka? Wani abu kai ne?
Hukumar ta sanya ladan kuɗi mai
Da Allah, da Allah. Mu koma.
Juya.
tsoka naira 550,000 ga duk wanda ya taimaka ko ya ba da
Mu koma, mu koma don Allah. Ribas, mu koma inda ka ɗauko ni. Zan maka bayani, zan maka bayani.
Ba da ma, ba da ma, bari
labarin yadda za a same shi.
Eh, mu je don Allah.
Yanzu ka saba nisa da kai?
Azal.
Abin da ya faru kenan?
Sadiq, abin da ya fi damuna yanzu shi ban san halin da iyalina take ciki, kuma ga ta da tsohon ciki. Hakika ina cikin tsaka mai wuya, gaba kura baya damusa. Idan na je police station, kama ni za su yi, su fara bincike, kuma matana tana hannun criminals ɗin.
To yanzu me abin yi?
Abin yi kawai ni a wurina shi in ga iyalina.
To baka tunanin cewa cikin abokan sana'arka akwai wanda aka iya samu mai yiwuwa ya taimake ka?
Sadiq, wanda wuta ta ƙona shi in ya ga toka tsoro yake. Wallahi ban san wanda zan iya baiwa amanata a cikin waɗannan abokan aikin nawa ba.
Kana da gaskiya, ni ma na yarda da haka. Domin ka san an ce haihuwa ɗaya horon jiki. Amma ka yarda da ni?
Ƙwarai.
In dai ka yarda da ni, ka bani dama. Ka gane? In ka bani dama, abin da nake buƙata kawai ka wato nemo min bakin zaren. In ka nemo bakin zaren, in Allah ya yarda zan iya bakin ƙoƙari akan wannan magana.
Sadiq, na gode. Amma ina so ka san cewa wannan ba layinka ba ne. Waɗannan mutane da muke dealing da su, they are professional criminals. Kashe mutum ba wani abu ne mai wuya a wurinsu ba.
Jamil, ka manta irin gwagwarmayar da kai a kaina? Ka manta irin faɗi tashin da kai da sadaukar da ranka da kai a kaina? Kana tunanin ni ba zan iya saka ma da abin da kai mun ba ne? To Hausawa sun ce kakan shuka alheri ka tsince shi a gaba. To yanzu ka ɗauka cewa wannan alheri da ka shuka a dalilin gwagwarmayar da kai a kaina yau ya dawo gare ka. Saboda haka duk abin da kake tunani akan wannan abu zan iya yi. Ko da zan rasa raina zan yi domin in cece ka kai ma.
Na ji daɗin wannan kalamai da kama. Amma ina jiye maka irin haɗarin da ke tattare da wannan al'amari.
In dai wannan ne kaka damu. Kamar yadda na gaya ma, ka nemo bakin zaren. In ka nemo bakin zaren zan yi ma komai domin kai baka san ni wani irin mutum ba ne.
To kai wani irin mutum ne?
Ni? Ba wai na son cika ma baki ba ne. Amma ka san duk ɗan adam da Allah ya halitta akwai baiwa da ya hore mai.
Haka ne.
To ina so ka bani wannan dama. Ba mamaki ta hanyar wannan dama da zaka bani in bayyanar da tawa baiwar da Allah ya hore min.
Jama'a, zaɓe ya karatu.
Haka.
Kuma duk shiri da ya kamata mu yi a sama, mun riga mun kammala komai. Na farko, shugaban zaɓe yana hannunmu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mulki.
Kuma sai yanda muka yi da shi.
Alhamdulillah. Insha Allah.
Ina so kuma ku saurare ni da kyau. Wannan shine babban albishir. Domin abu na biyu, jam'iyyar hamayya, na san kowa zai ji tsoro in an kira. To mun ma jam'iyyar hamayya shigan burtu.
Alhamdulillah.
Wato abin da Turawa suke kira tactics.
Alhamdulillah.
Yawa.
Political tactics.
Yawa. Saboda haka mun tarwatsar da su, waɗansansu wanda suka ba da kai, mun musu alkawari bayan mun ci zaɓe. Wannan tafiya tamu tafiya ce fa wanda mu mun tabbatar cewa akwai nasara. Wannan zaɓe, insha Allahu, da a yi ta da kara a yi ta da ɗaya.
Alhamdulillah. Nasara. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh, duk wanda ya ja da shugaba ya faɗi.
Sa'an nan kuma ɓangaren tsaro a bar shi a hannuna.
Dole, dole.
A matsayina na tsohon ɗan sanda.
Alhamdulillah.
Duk mutumin da ya nemi ya ja da mu ta gefen tsaro yana hannuna.
Alhamdulillah.
Sa'an nan kuma matasa da suke zaune a cikin gari marasa aikin yi, mun raba musu kuɗi, mun raba musu kayan shaye-shaye su sha su bugu.
Yayi. Alhamdulillah. An gama.
Su je su yi ta dukan jama'ar da ba su dangwala mana don mu ci zaɓe ba.
Alhamdulillah.
Allah shi kiyaye ka DPO. Allah shi kiyaye ka.
Mulki, mulki.
Saboda haka mulki na hannunmu, power na hannunmu.
Alhamdulillah.
Sai abin da muka yi.
Mulki, wa zai ja da kai ya sha ya ci ƙasa? Eh, ya kwanan sel ba. Gaskiya ne. Allah shi kiyaye ka.
Jama'a, ina so ku tabbata ko an yi zaɓe ko ba yi zaɓe ba.
Gaske.
Wannan mulkin namu ne.
Dole. Dole. Dole ne wannan.
Eh, na gaida chief, na gaida chief. Eh, Allah ja da nisan kwana.
Domin mun sa opposition suka shiga wannan, za su tona mana menene?
Asiri. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Ƙarfe wanda ya ja da kai
In kasan nan zai watse ne. Wannan mulkin namu ne, mun ci.
Dole. Alhamdulillah.
Ga gwamnatin mun, ga president mun, shine wannan.
Mulki shasha naira.
Kuma abin da nake so kowa ya gane, duk wanda bai bi mu ba, duk wanda bai bi mu ba, ko kansila ba za mu bashi ba.
Gaske mai gida, gaske.
Ko su maganin.
Eh, Allah shi kiyaye ka Alhaji Dahiru Bishasha, Bishasha naira ba.
Ko su
Kowa ya ja da ku.
Gaskiya mai gida. Mulki. Dole. Mulki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne. Kowa ya ja da ku ya faɗi. Yawa, gaskiya ne. Allah shi kiyaye ka.
An gama.
An ci an gama.
Ku buɗe mai gida mota. A buɗe mai gida mota.
Jamil. Fito mana, ina kake? Kai na ɗauka nan zaka daka.
Ya san abin ne. Na ɗan je ba ne.
Abinci ne na kawo ma.
Kai, na gode. Na gode, na gode. Kai, na gode. Ai, har da wahala haka.
Wallahi. Ka. Wallahi ni ka san. Wallahi ina ban ma jin yunwa.
Ka gane? Ka kwantar da hankalinka ka ci abinci. Cikin ikon Allah, Allah zai kula da al'amarin gaba ɗaya. Na je ma na biya ta gidana, na ga iyali na halin da ake ciki, kuma ta ce mun 100% ta goyi bayan in taimaka maka. Tunda kai ma ai kai ma.
Allah sarki. Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah saka musu da alkhairi. Nagode. Nagode. Nagode.
To yanzu ta ina kake ganin zamu bullo wannan al'amari?
To. Akwai wani hatsabibi ana ce da shi jan wuya. To ina ganin ta hanyar shi ne kawai aka iya samun iyalina.
Jan wuya. A ina kake ganin zan iya samun sa? Ko ta ya zan samu shi? Yadda za mu haɗu da shi kawai nake nema.
To, shi dai ba za ka iya samun shi kai tsaye ba. Amma akwai wata yarinya ana ce da ita Zibebi. Mawaƙiya ce a na baya club nan bayan gari. To budurwarsa ce.
To
ina ganin ta hanyar ta ne kawai in za ka iya samun shi.
Na baya club bayan gari ko? Na san club ɗin. Kar ka damu. In dai wannan ne, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na ga cewa na je kuma mun haɗu. Allah ya yarda, na hawa na alƙawari.
Akwai wani hanzari ba gudu ba. Ka san idan za ka yaƙi mahaukaci, to kai ma sai ka zama tamkar mahaukaci.
Eh to, amma ka san an ce karen bana shi ke maganin zoman bana, ko ba haka ba? Amma dai ban san me kake nufi ba. Sai ka mun bayani dalla dalla na gane.
Abin da nake nufi shine dole sai ka saje da ɗabi'unsu, suturarsu da kuma mu'amala irin tasu.
In dai wannan ne kaka damu Jamilu. Wato in na rikide na canja kamanni, kai kanka gani ba ka ce ni ne ba, za ka ɗauka kawai kamar ɗaya daga cikinsu ne. Wato wani abu da baka sani game da ni ba shine, ka san sakamakon wannan tuƙe-tuƙe da nake na mota daga nan zuwa nan, na yi karo da mutane da yawa a rayuwa, kuma na wato shiga yanayi daban-daban a rayuwa. Saka ba abin da ban sani game da rayuwa irin ta yanzu ba. Haka da bari in je in jaraba.
Na gode.
Ko eh zan Eh da ake ciki zan.
Na gode. Na gode. Allah saka da alkhairi. Na gode.
Sarkin rahama, ya mahaliccin barhama, sarkin sarautar zamani.
Wayo ni wayo rayuwa, yau gani bani da natsuwa, ina zan gano mai gaskiya.
Mai kyau kamar zinariya, tafiya irin ta hawainiya, dole ne ya ce miki gimbiya.
Kan san ka duk na rikice, watakila a ce na haukace.
Dole ne ya ce miki gimbiya.
Za mu haɗu wallahi.
Na damu.
Haba, ai na ga taimakon da ka mun ne ka ya cancanta ne in maka. Wai dan Allah mai sunanka?
Ina jin Suna ki so ki ji?
Eh.
Suna na Songai.
Songa. A malam, tsaya mu. Haba, tsaya mu. Haba Songa. Haba Songa.
Me?
Sanga ke. Na san idan na kai ka gurin ubangidana za ka ji daɗin shi.
Wai shi wannan ubangidan naki? Me sunan nashi?
Sunan shi Jan Wuya.
To, mu je.
Na gode. Zo mu.
Me ma sunanka?
Sunana Songai.
Muna buƙatar mutane masu ƙarfi da jarumta irinku. So, ina so ka yi aiki a ƙarƙashina. Ko nawa kake so zan biya ka.
Ba na aiki a ƙarƙashin wani, sai dai in ci gashin kaina.
To wani irin taimako kake so in ma?
Ka taimake ni? Ai baka da abin da ka taimaka min da shi, sai dai ni in taimake ka in na ga dama.
Yanzu har kana da abin da za ka iya taimako na da shi?
Ina da hodar Iblis.
Hodar Iblis. You follow the wrong way. Ba na wannan harkar.
Ban da business da kai.
A dakata. Zo mana, zauna, zauna, zauna. Ai na gwada ka ne saboda in tabbatar ba wasa kake yi ba. Kuma na tabbatar da cewa ba wai ka haɗa baki da 'yan sanda ba ne. Ina suke?
In kana buƙata, kayan suna bayan gari. Ka biyo ni ka zo karɓa.
Bayan gari? Ban san ka ban bi ka bayan gari.
Da kika bani labarin shi, ai na ɗauka jarumi ne, ban san matsoraci ne.
Jarumi ne.
Ai sai ki ga matsoraci ne.
Ba matsoraci ba.
Jan Wuya bai san tsoro ba. Ka duba ƙwayan ido na, ka ga tsoro? To ban san tsoro ba kuma bana harka da matsoraci.
Tsoro ba a ƙwayar ido yake ba. Ka gane? Amma yana bayyana duk lokacin wanda zai gane shi, ya gan shi.
To mu je wajen kayan.
Dan bi ka.
A ki tsaya, I promise you I'm coming back.
Ka san abu ne? Jamil, ina ganin sun kashe ma matarka. Diya da aka yi sun kashe matarka, yasa ba zai faɗa ba.
Ka ɗau mataki a kansa.
Okay. To inda sun kashe matana, riƙe ka ma ba shi da amfani. Gwara kai ma kawai ka mutu a huta kawai.
Kar ka kashe ni. Inda har kana son ganin matan ka ba mu kashe ta ba, ka kunce ni. In Allah yadda bata mutu ba, zan nuna maka inda take. Mu muka ɓoye ta. Zan kai kare inda take.
Ka fito mana da su. Na ce ka fito da su.
Yaro, ka yi kuskure. Ba a shiga kogon damusa babu shiri. Ka koma ka sake shiri.
Oh, yaro man kaza. Ina so ka san cewa maganin shege sai ɗan cinwa. Wuce mu je. Mu je ka fito mu da su. Shigo, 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 shigo. Tafi da su. Tafi da su. Sannu, sannu, sannu. Sorry. Tashi mu je, tashi, haƙuri. Sannu.
Zundum! Zundum ba zundum! Zundum! Zundum ba zundum! Zundum! Zundum!
All of you come down. All of you come down. Duk wanda ya motsa, ku harbe shi. Ku kama su mana. Ku kama su mana. Kai!
Wanda ya riga ka bacci, dole ya riga ka tashi.
Bayan gamsassun hujjoji da 'yan sanda suka gabatar wa kotu da kuma bincike da nazarin da kotu ta yi, ya tabbata cewa Chief Victor, shugaba da Bushasha suna da hannu dumu-dumu a gudanar da ƙungiyar asiri mai yin amfani da sassan ɗan adam.
Kotu ta same su da laifin cin amanar ƙasa da tayar da fitina wacce ta yi sanadiyyar salwantar rayuka da dama. Don a kawar da ɓata gari a cikin al'umma, kotu ta yanke wa kowannensu hukuncin kisa ta hanyar rataya, domin duk wanda ya aikata alheri zai gani, wanda ya aikata sharri ma zai gani. Bayan tsayin daka da masu jefa ƙuri'a suka yi, daga ƙarshe dai hukumar zaɓe ta tabbatar da nasarar lashe zaɓe ga jam'iyyar masu kishin ƙasa da tausayin talakawa da gagarumin rinjaye.
Wallahi haka ne fa. Ina ga kana wannan billahi. Wallahi kyau ina ga ma. Billahi.
Ai alhamdulillah, abubuwa sun yi kyau wallahi tallahi.
Kawo soja, mun gode.
Allah ya saka da alheri. Mun yi farin ciki.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Kai dai abin da nake son sanar da kai shine kai ƙoƙari kar ka watsa talakawa ƙasa a ido. Ka ga faɗi tashi da gwagwarmaya da suka sha don tabbatar da kai akan wannan kujera. Kuma ka sani cewa suna cikin faman fatara da talauci. Ka fahimta? Yawwa. Wannan ya zamanto maka darasi wanda za ka sa shi a gaba don tafiyar da mulkinka.
Insha Allahu ba zan juya musu baya ba, kuma ba zan watsa musu ƙasa ido ba, da ikon Allah.
Allah ya
Alƙawarin da na musu, da ikon Allah zan cika musu. Yawwa, abin da nake so kenan ku taya ni da addu'a, domin addu'ar na ita ce gaba. Abin da nake bukatan ku kenan duka ku taya ni da shi. In Allah ya da ba jin kunya ba wani abu, kowa ya kwantar da hankali.
Kuma abin da nake so ka yi la'akari da shi shine mulki dai Allah ne yake bayarwa. A yanzu Allah kai ya baka. Dukkan wanda yake jihar nan a yanzu yana ƙarƙashin ka. Kuma shi mulki ba a yin shi da sanyin jiki, dole ka ja kowa ya zama naka. Amma ka tabbata wanda za ka ja mutum ne mai kishin ƙasa, wanda za ku haɗu gaba ɗaya a yi wa ƙasa aiki don a cimma buri.
Ni ya kamata ku koma saboda na ga kuna da jama'a ciki ni zan.
To,
Mun gode, mun gode.
Samu ga 'yan kusa masu kamun kifi 'yan su. Najeriya babbar
Na je Kano, Bauchi, Gombe, Kaduna, Filato, akwai 'yan mata ga ilimi, karatun boko. A Kano akwai gurasa, masa, idan ka je Bauchi ka samu.